Sunana Hajara Ibrahim.
Hajara Ibrahim, daga ina?
Kinkinau, layin Masabaka. Na kawo ƙorafina ne akan Mami Bello da ta zo har gida ta anshi kayana ta kai ma iyayenta. Muka je kotu, mijinta ya ce ko nawa ne zai lalata shari'ata.
Hajiya, ba yanke-yanken gutsire-gutsire za ki mana ba. Me ya faru tun daga farko? Ya aka yi ta karɓi kayanki? Ya aka yi kuka haɗu da ita? Duk bayyana mana.
Na je gurin kishiyarta ne ina kai mata turare. Da na je gurin kishiyarta sai kishiyarta ta ce Turaren ƙamshi, turaren fesawa, eh, na ɗaki.
Kina kai mata wani irin turare? Na ɗaki. Ci gaba.
Sai ita ƙawartawa sai ta ce min ana ta zuwa barka, Anty Hajara biki je kin mana barka ba. Sai na ce mata a'a, ba zan je in yi barka ba, ni bana halaƙa da kishiya da amarya. Sai ta ce min ai ya riga an zama ɗaya. To akwai wasu kamfaloli da aka kawo min daga Kwatano, sai na shiga da su. Ina shiga da su muka na sai na ban ma zauna a bakin gadonta ba, a tsaye na tsaya. Sai ta ce min in zauna, sai na ce mata a'a. Sai ta ce min Anty Hajara, wa'innan kayan ke kike siyarwa? Sai na ce mata eh, akwai masu shi ma. Sai ta ce min da a garinmu ne wannan kayan ai da tuni ya ƙare. Zan haɗa ki da iyayena ki dinga kai musu kaya. Sai na ce mata a'a, ni bana wannan. Ni dai ina sayar da kayana a cikin gida idan ana so kuma in je in kai ma mutum. Sai ta ce mun iyayena ne fa, ba za su cuce ki ba. Sai na ce mata a'a. Sai ta zo ina zaune a gida, ni ban ma san waye bata namba na ba. Sai ta ce mun an yi suna, mamanta ta taho da magunguna, in zo in anshi maganin in zo in siyar mata. Sai na ce mata a'a, ni ban yi aure ba. Idan kuma na zo na anshi maganin zan samu matsala. Sai ta ce min a'a, kayan da na ɗauko na shiga da shi gidansu, in ɗauki kayan sai mu yi musaya da ni da ita. Sai na ce mata to ina zuwa. Shikenan sai na je na ɗauko wa'innan kaya na shigo da shi gidanmu. Ina shigowa da shi gidanmu sai mama ta ce in ɗauka in fitan mata da wa'innan kayan. Wallahi ba zan siyar mata da su ba. Sai na ce mata mama ba siyarwa zan yi ba, kin ji kin ji. Kawai daga haɗuwa da mutane Hajara ki zo ki ɗauki kayanki ki ce za kar ki taɓa wa mutane kuɗinsu. Sai na ce mata a'a mama, ai ba zan taɓa musu ba kuma ba zan sayar da maganin ba. Sai ta ce min to in ɗauka. To an kira ni ana son kaji. Sai na tafi na je na ɗauko kaji a ranar ban mayar musu ba saboda ana sauka a layinmu. Sai na je na ɗauki, sai na je na fito da kaji na je na ba mai kajin. Sai na ɗauki maganin kashe gari saboda ita yarinyar ta dame ni da kira. Sai na ɗauki maganin na je na kai musu.
Ku riƙe mata abin maganan nan da Allah.
Sai na ɗauki maganin na je na kai musu. Da na mayar musu da maganin sai shiru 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 ba su ƙara kira na ba. Sai can sai ita maman sai ta ƙara kira na. Da ta kira ni sai ta ce min Anty Hajara, wallahi tallahi iyayena ne, ba zan taɓa bari su cutar da rayuwarki ba. Kaya ko na nawa ne, ni fa ina ɗinka hijabai har na kusan 800,000 500 in tura musu da shi, duk wata ake turo min da kuɗina. Yanzu gashi nan na yi hidiman suna da kuɗina, ba ni da kuɗi. Wallahi idan kina da kuɗi ki juya ki je ki ɗau, zan zo in ɗauki kayan nan har gida a je a tura musu da shi. Na ce ni ban san hanyar Sokoto ba, ban taɓa zuwa Sokoto ba. Ta sirsasa dai abin dai kamar ya zo min da wani irin abu. Na ɗauki hanya muka tafi, na je na siyo kayayyaki da su zannuwan gado da su shaddoji. Ta zo har gida ta zo ta ɗauki kaya ta je ta tura mawa da iyayenta.
Na nawa?
Na 875,000 kayan farko. Na biyu kuma na 1,350,000 na biyu, saboda sun ce ba za su ba da wannan kuɗin ba sai an ƙara tura wani kayan sannan wasu kuɗin za su fito.
Ke kuma kawai kika tura. Ga ki mai son kuɗi wanda kika ba ma 400,000 da wani abu bai baki ba. Ya ƙara neman na wasu wanda suka fi haka kuma ki ba da. Ci gaba.
Shiru shiru za su saka kuɗin nan ba su sa ba. Sai na ce to, sai na ce mata, Sai ta ce min, "Anty Hajara," sai na ce mata na'am. Na yi magana da iyayena sun ce min sai ƙarshen wata cikin azumi tukuna za su saka miki kuɗi. Sai na ce mata to kin ga kuɗin nan ba nawa ba ne, na marayu ne dama. Za a sai musu guri. Kuma gurin kuɗin da za a sai gurin bai kai ba. Sai ta ce min kar in damu, iyayenta ne fa ba za su cuce ni ba. Na ce mata to shi kenan. Shiru shiru za su saka wannan kuɗi ba su sa ba. Sai ta kira ni a waya sai ta ce min in saka mata namban account ɗina. Sai na ce mata a'a, su saka a account ɗinta, idan suka saka a account ɗinta sai ta yi min reversing ta dawo min da shi account ɗina. Sai ta ce min a'a, ita ba ta da account ɗin da zai ɗauki wannan kuɗin. Sai na ce mata a'a, to in dai ba ta da account ɗin da zai ɗauki wannan kuɗin, ta anshi namban account ɗin mijinta su tura, ta tura musu da shi idan ya saka. Ba dai kin ce mijinki ya sani ba? Sai ta ce min eh, ya sani, ta sanar da shi. Ashe ba ta sanar da shi ba. Shiru shiru za su saka wa'innan kuɗin ba su saka ba. Sai mamanmu sai ta tafi shagon mijin aka. Sai ta je ta gaya, sai ta ce ji kaji. Sai ce aka yi wannan abun a cikin gidana ban sani ba. Ta ce a'a, ta ce ka sani. Sai ce shi wallahi bai sani ba, shi dai ya fara jin ƙishin ƙishin. Kuma duk maganar da mamanmu ta mishi a WhatsApp ya ce babu ƙarya a ciki. Amma Hajiya ki tafi, zan neme ki ki bani nan da wata 6. Sai mamanmu ta ce har wata 6? Sai ya ce eh. Kika yi haƙurin shekara ɗaya, wata 6 ne ba za ki yi ba? Sai ta ce mishi to shi kenan. Sai ta tafi. Da ta tafi shiru shiru zai neme ta bai neme. Sai da aka cika wata 6n sai ƙanina sai ya ɗaga waya sai ya kira shi. Da ya kira shi sai ya ce shi ba zai iya ba. Kawai mamanmu duk matakin da za ta ɗauka ta je ta ɗauka. Sai mamanmu ta ce to shi kenan. Sai muka tafi Metro. Da muka je Metro aka zo Metro nan police.
Metro me? To ki ce Metropolis.
Metropolis. Da muka je Metropolis sai aka zo aka tafi da ita. Da aka tafi da ita shi Oga Jamilun sai ya ce sai ta kira iyayenta sai ta haɗa Oga Jamilu da su. Sai suka ce eh, ‘yarsu ce ta ɗauki kaya ta kawo musu gashi gashi, amma su bashi nan da kwana 10 zai saka musu miliyan 1.
In ji wa ya ce haka?
In ji iyayen yarinyar.
Ita uwar gidan da kike zuwa wurinta har wannan abin ya faru. Ai amaryan ce ta miki wannan abun.
Eh.
A yanda kika ce.
Eh.
Ita uwar gidan duk ta san da wannan abu?
Duk ta san da shi.
Ci gaba.
Sai ta ce min, sai ya ce za su sai da fili za su turo da kuɗi miliyan 1. Sai ya ce to kaga a lissafin nan da yarinyar nan ta yi kuɗi take bin ku kusan miliyan 3 da wani abu. Sai ya ce ba wannan magana. Sai shi Oga Jamilun sai ya ce in ba shi takarda ta ya gani, sai ya dinga lissafo mishi. Da ya ga abin za a ƙure shi sai ya ce eh, ya yadda.
Shi Jamilun a ina yake?
Zai turo. Shi a Metro yake, babban ɗan sanda ne, eh, Metropolis.
Metropolis.
Sai ya ce eh, ya yadda amma zai saka miliyan 1 nan da kwana 10 tukuna zai saka miliyan 1 za su sai da wani fili. Shiru shiru za su saka miliyan 1n nan ba su saka ba. Sai ya ce ma sai aka je aka ɗauko ta, shi wanda ya zo ya ɗauke ya zo ya anshi maganar irin kamar ta koma hannun shi zai dinga kawo ta. Sai ya kawo ta, sai Oga Jamilu sai ya kira ni sai ya ce min ina ina, sai na ce mai ina gida. Sai ya ce in yi sauri in zo gashi nan ya sa a kawo wannan yarinyar har yanzu ba su saka wannan kuɗin ba. Sai na ce mishi to. Da na zo sai ya kira wani Firaskito Abdullahi saboda kes ɗin a hannun shi yake. Da ya ba mu Firaskito Abdullahi sai ya ce wa Abdullahi ka ɗauki yarinyar nan ka je ka san yadda za ka yi da ita saboda ka gani suna ta mata yawo da hankali, ni na yi iya ƙoƙarina. Ka ga kes ɗin nan kai ka kawo min in yi bincike, gashi kuma ta amsa cewa eh lallai ita ta zo ta ɗauki kaya ta kai ma iyayenta. Amma kuma kaji kaji gashi abin da ‘yan uwan mamanta suka faɗa akan iyayenta cewa ai ta san iyayenta azzalumai ne ta haɗa baiwar Allah nan da ita. Sai ta ce ita bata san za su cuce ni ba. Sai ce amma ta adalci idan na baka wannan kes ɗin Ka ɗauke su, ka ɗauke ta, ka je ka kulle ta. Idan ka kulle ta, duk inda kuɗi yake za su fito da shi. Sai shi Firaskito sai ya ce ma wa Oga Jamilu, sai ya ce mashi to shi kenan. Suka tafi. Da aka tafi shiru-shiru, muka tafi gidan gayu na hayi da ni da ita. Da muka je sai aka kulle ta.
Ke kika kai ta ko ita ta kai ki?
Ni na kai ta. Da aka kulle ta, sai shi Firaskito Abdullahi sai ya ce min ranar Monday zai ɗauke ta zai kai ta kotun Mando. Sai na ce mashi to za mu tafi kotun Mando, za mu je. Duk yanda ake ciki zan ji a can. Muka tafi kotun Mando da ita. Sai a ranar da muka je kotun Mando ranar Monday, ita bata zo ba. Sai alƙali a gaban shi. Da ya ga lauyoyi a gaban shi sai ya ce wa'innan lauyoyin daga ina? Sai suka ce sun zo kare Mami Bello ne. Wa ya turo ku? Suka ce mijinta. Sai ya ce to har idan bata zo ba, wallahi sai ya sa an je an kamo ta har gida an kulle ta. Kenan maganar yarinyar nan ya tabbata da gaske ne. So ni ban je na ga alƙali ba, ni ban je na zauna da alƙali ba. Sai lauyan nan sai ya koma gefe, sai ya kira mijin mamun. Sai ya ce mishi, malam kana ina ne? Sai ya ce gashi a gida. To ka kawo mami, saboda alƙali ya ce idan baka kawo ta ba zai kulle ta.
Wane kotu ne wannan?
Kotun Mando.
Barista Sado, wane kotu ne na Mando wanda take magana a kai?
Shari'a court. Eh, shari'a court ne.
Shari'a court ne.
Eh. Sai ya ce to, sai gashi sun zo. Da suka zo sai lauyan suka ja gefe da shi da ita matar da ta ɗauki kayana ta kai wa iyayenta. Da suka ja gefe sai yake ce mata idan kin je, saboda a samu mafita, ki gaya musu cewa ke biki san ni ba, kawai ina zaune na kira ta a waya na ce wai na kai ma iyayenta kaya.
Ke ya aka yi kika ji wannan magana? Ko a gabanki suka faɗi?
Ina bayan su ne.
Kina jin su?
Ina jin su.
Cikin kotu?
A cikin kotu. A wajen kotu irin kafin a ƙara a shiga cikin kotu.
Banda ke wa ya ji wannan magana?
Akwai mutane da dama waɗanda suka ji.
Ci gaba.
Sai ya ce sai ta ce mishi to.
Kina sanyi-sanyi da yawa.
Sai muka shigo, muna shiga cikin kotun sai shi lauyan sai ya ce ba zan yi magana ba. Sai ya ce shi ya zo ne ya kare mami. Cewa ni ban san bata san ni ba, kawai ina zaune ta kira ni a waya na ɗauki kaya na kai ma iyayenta. Sai ya ce mata, sai ya ce, sai shi alƙalin ya ce haka aka yi? Sai zan yi magana sai alƙali ya ce kai in yi, kawai sai ya zuba mishi ido yana kallon shi. Daga ƙarshe sai suka je suka yo ma alƙali takarda cewa wai a ɗauke shari'ar a nan, a maida ita nan High Court na nan gurin unguwar Rimi, a dawo da shari'ar a nan. Sai alƙali ya ce ai ba su fita haƙƙin shi da zai sa har ya yi magana ya gane mai gaskiya ba. Ya za a yi in kawo ƙara kuma a danne min haƙƙina? Sai na fito ina kuka, sai alƙalin ya ce mun in zo. Ba na so ki dinga zubar da hawayenki saboda su ne suka, su ne in ta ce kin gani maganar lauya ko? Ta ce ba ita ta ɗauki kaya ta baki ba, ki ita bata ma san ki ba. Kawai iyayenta suka kira suka ce ai ni na kai musu kaya. Sai na ce ma alƙali, sai na ce wallahi malam ƙarya suke yi. Sai ya ce amma ban san kina da magana ba, da na barki kin yi magana. Sai ya ce ya ƙara sati 2. Sati 2 ta yi.
Allah ɗan dakata kafin in manta. Saboda al'umman da suke sauraron wannan shirin su ɗan ƙaru ga wanda bai sani ba. Ga 'yan sanda su suka tura ku kotu.
Eh.
Akwai abin da nake so jama'a mu gane. Idan kuka kai ƙaran mutum gurin hukuma, kowace irin hukuma ne, idan abin bai yiwu a wurin hukumar ba, ko 'yan sanda ne, kowace irin hukuma ne kuka kai ƙaranku aka kawo, aka ɗauko wanda ake ƙara a kan shi aka kawo shi, Sai sulhu bai yiwu tsakaninku ba a wurin hukumar, aka ce za a tura ku kotu. To kana da duk daman da za ka karɓi takardar tura ku kotu ka ga da wani dalili za a tura ku kotu. Akwai wani wayo da ake wanda za mu fasa don duniya ta ji. Kamar yanzu ka kai ƙaranka wurin hukumar 'yan sanda kan breach of trust, ya za mu ce mai da Hausa, zamba cikin aminci. Da aka tashi za a kai maganar kotu, da hukumar 'yan sanda ta tashi, ka karɓi takardan ka ga da wane suna aka tura ku kotu? A irin kes ɗinta, inda ta duba takardan ta san me take yi, lauya bai kamata ya zo ita ba ta zo ba. Akwai irin kes ɗin da lauya zai je ya tsaya maka baka a kotu, amma akwai wanda dole sai ka je. Irin nata dole sai lauya ya je, bayan da za a je kotu da maganar ta in dai an yi rubutu mai kyau ba a gurfanar da ita a gaban shari'a ba. Wannan rashin zuwan ma da ta yi, kun ga wani laifi ne kenan na raina alkali da ta yi. To amma saboda rashin yanzu na tabbata in na tambaye ta wani irin rubutu aka yi aka tura su kotu, ba lallai ta faɗa min ba, ko kin sani?
A'a, ban sani ba, ba su bani takarda a hannuna ba.
In za a gyara. Ci gaba.
Sai aka ba mu sati 2, sati 2 ta yi muka koma, still bata zo ba. Sai lauyanta ne ya zo. Sai ya ce ya ƙara ɗaga shari'a.
Kun ji? Kuma a irin kes ɗin da take da shi ya kamata duk zuwa kotun da za a yi, ko wannan tana da gaskiya ko ba ta da shi, sai ta zo kotu. Barista Sado, za ka mana ƙarin bayani, kun fi mu sanin wa'innan abu.
Duk da yake dai yau yanzu ne take mana bayani, to daman shi kes a kotu ana iya cewa kaman kala, akwai civil, akwai criminal. Wato civil shine shari'a na jayayya, kuma criminal shari'a ta laifi. To ita a bayaninta ta kai kes wajen 'yan sanda, akwai abin da muke ce ma FIR, First Information Report, wato ainihin bayanin da 'yan sanda sukan yi a kan wanda ake tuhuma, kuma da wannan takardan ake gabatar da shi a kotu, kuma za a yi bayani a taƙaice, wane rana kaza ya kawo mana ƙara na laifi kaza a kan wane kaza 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 kaza, shine wannan takarda. Wannan kuma shine shigan farko kotu za ta karanta ma wanda ake tuhuma. Kaji na ji haka ne ba ko ba haka ba, in ka ce ba haka ba ne, to kotu tana iya ta ce to mun ba da belinka a kaza kaza, ka nemo wanda zai tsaya maka. Bai kan ba za a ce ka tabbatar da tuhuma ne ka, to kuma ta ce mana ma ita bata ga me yi ba haka, balle kila mu san wani irin ma tuhuma aka yi ma wannan matar. So amma za a karanta, kotu za ta ba da belinta ne. Saboda haka in zama na gaba ya yi in ba ta zo ba, to kotu za ta ba da waranti a kan wanda ya tsaya mata kuma a kanta ita kanta, lalle lalle ta halarci kotu. To ban san yadda aka yi zama na farko ta ce an ce an ba su tafi an ba su sati 2 ba. Shin an ba da belinta ne? A haka kawai aka sallame ta. Ke kina da lauya ko ba ki da lauya lokacin?
Sai daga baya tukunna sai alƙalin ya ce wa mamanmu, "Hajiya, kin san maganar da zan gaya miki?" Ta ce a'a.
Samo lauya ba?
Kawai ki je ki samo lauya saboda maganar nan taku dole sai da lauya a ciki.
To kin sa lauya a maganan ki?
Sai na sa lauya, sai na je na ɗauki lauya.
So yanzu kin ga shi lauyan ki shi ya san doka, ya san shari'a, zai duba ya ga shin tuhumar me ake mata, shin beli aka ba da ita, sannan beli ne ya aka yi bata zo kotu ba a ba da waranti a kamo ta ba. Kin ga tun da kina lauyan ki ne duk zai san wannan, ba aikin ki ba ne, ba ilimin ki ba ne.
Sai da muka shiga uku tukuna sai alƙalin ya ce wa mamanmu, "Hajiya, ba zan ɓoye miki ba."
Kuka shiga kotu na uku dai.
Eh, muka shiga kotu na uku.
Yawwa, in kuka shiga uku kuma ai da baki a nan. Ci gaba.
Sai ya ce wa mamanmu, "Hajiya, kin san maganar da zan gaya miki?" Sai ta ce a'a, ku ɗauki lauya. Shi Abdullahi bai gaya muku dole sai kun ɗauki lauya ba? Sai ta ce wallahi bai gaya mana ba. Sai ta ce to ki ɗauki lauya. Idan kika ɗauki lauya magana za ta fi tafiya.
Da kika ɗauki lauya sai aka yi ya?
Da aka ɗauki lauya, na je na ɗauki lauya, sai lauya ya zo. Da ya zo.
Wurin ba da labarin ki ko kamar kina karanta littafin Hausa. Kawai na ɗauki lauya, Sai aka yi kaza da ya zo har zuwan shi ma sai kin gaya mana, yi haƙuri ki tsagaita.
Da na ɗauki lauya aka shiga, sai lauya sai ya ce mishi ni ne lauyan wanci. Ina so ku kawo min haƙƙin wane a hannuna. To sai lauyan ya daina mana yawo da hankali, ita lauyan matan sai ya daina mana yawo da hankali. Shiru shiru za su zo ba su zo ba. Sai ya ce wai ya tafi gida zai neme ni. Zai neme ni shi kuma lauya na sai ya ce ba zai eh.
Wa ya ce ki tafi gida? Wa ya ce ki tafi gida zai neme ki?
Shi lauyan matar sai ya ce in tafi gida zai neme ni.
Eh.
Sai lauyan sai ya ce to shi ba zai neme su ba, lauyan da na ɗauka. Dole kayanmu ne a hannunsu, su za su neme mu. Sai na ce mushi haka ne. Shiru shiru za su neme shi ba su neme shi ba. Sai kawai sai na ce bari in kawo gidan rediyon nan. Sai na je sai na ce ma alƙali, to alƙali ma ya koma yana kiran mijin matan yana cewa kai fa malami ne, kai adalci a ciki. Saboda ya je ya samu alƙali ya gaya mishi cewa shi yana so a je a ɗauko iyayen matan su taho da shi da ita. To daga ƙarshe kuma sai ya zame a hannun shi. Alƙali shi ya koma yana kiran shi. Yana ce mishi kaga yarinyar nan tana yawan zuwa kotun nan ba kwa zuwa. Kai fa malami ne, ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Sai ya ce wa alƙali kar ya damu. Sai alƙali sai ya ce min ga yanda suka yi amma in tafi gida in kira shi a waya. Sai na ce mishi to, sai na kira alƙalin, da na kira shi sai ya ce min in tambayi Abdullahi Prosecutor ranan yaushe ne kin ga shari'ar ki a hannun shi take, ran yaushe za mu shiga kotu. Da na kira shi sai ya ce min za mu shiga kotu sai bayan sallah tukunna za mu shiga kotu. Sai na ce mishi to shi kenan, Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sai ya ce min amin. Sai na kira alƙali sai na ce mishi malam na kira Abdullahi kaji ya ce sai bayan sallah. Sai ya ce min to shi kenan ba matsala. Ni ma zan tafi Saudiya. Idan na dawo duk yanda ake ciki mu yi waya da ni da ke. Sai na ce mai to. Da ya dawo daga Saudiya ya dawo da wata ɗaya sai na tafi kotun. Da na je da ya gani sai ya ce wallahi hajiya wai ba su neme ki ba? Sai na ce ba su neme ni ba. Sai ya ce wallahi na manta da shari'ar ki. Ya ce amma yanzu kina so a tada ita? Sai na ce mai a'a ba na so. Sai ya ce mun ba kya so? Sai na ce eh. Sai ga Abdullahi ya shigo. Yana shigowa sai ya ce kin san maganar da nake so in gaya miki? Sai ya ce idan kin ga kes ɗinki ya lalace kin ga wanda ya lalata miki na.
Wa kenan?
Prosecutor. Sai jikin prosecutor sai ya fara rawa.
Wasu prosecutor ko?
Da ya fara rawa har takarda tana faɗuwa, ni kuma sai na bagarar da maganan. Sai na ce a'a, ta ina babana zai cuce ni.
Amma wane ne ya ce prosecutor ya ɓata?
Alƙali ne ya faɗa.
Ya ce?
Eh. Alƙali ne ya faɗa ya ce idan kin ga kes ɗinki ya lalace shi ya lalata miki. Dan ni ba ni ba. Wallahi da ni kika kama kes da tuni ba wannan labarin ake yi ba. Sai na ce mishi to ya haƙuri, ni tun da nake ban taɓa shiga wannan jarabawa ba sai wannan karan. Sai ya ce min to shi kenan. Sai na ce mai bari in tafi. To daga can ne da na zo nan na haɗu da wani sai mun kwatance inda zan je in yi affidavit in kawo. Shi ne na je na yo na kawo.
Ma'ana dai kin janye maganan ki a kotu.
Na janye maganar a kotu.
Kuma da kika zo mun tambaye ki yanda aka yi da takardar.
Eh.
Kin gabatar mana takardun janyewa a kotu.
Eh, sai na je gurin Oga Jamilu can Metro. Da na je na gaya mishi sai na ce kaji kaji.
Metro ɗin nan asibiti ne kike zuwa kenan fa ba?
A'a.
To.
Metro State.
Metropolis ne.
Metropolis. Da na je Metropolis sai na ce mishi kaji kaji Oga Jamilu. Sai ya ce min kin.